To, masu bibiyan mu, dangane da ragon nan wanda ake cewa ana neman miliyan 1 da ɗaya ɗoriya. To, yanzu wannan dandazon da kuka gani, mun zo an samu rago ya shiga, an saida shi ₦900,000. Yanzu kawai abin da muke fata, bari mu zanta da waɗanda aka sayi ragon gabansu da kuma wanda suka sayar da ragon.
Sunana Ibrahim.
To, ana ta maganar ragon miliyan 1 da wani abu. Me ka shaida a game da ragon?
Eh to, gaskiya mun samu abun nan kamar inda muke sa rai. A inda aka taya shi da farko mun samu ƙari, inda aka sai da shi ₦900,000.
Yanzu dai abin da ake nema an tabbata an samu masu saya.
Samu abun biyan buƙata riga ta samu, abun da muke buƙata ya samu.
To, ya kuke ji da aka ce ba wanda zai iya saya, an samu an saya?
Alhamdulillah, tunda an zo an saya, mun samu wani bawan Allah ya zo ya faka, kuma ba a samu wani daɗewa ba, cikin 'yan mintuna aka ciniki aka kwashi, ba ɓata lokaci.
Alhamdulillah dai, gaskiya mutane da yawa suna gani suna ta bugawa dai kuma Allah.